Tsarin amfani da waya, tsarin da ke saka wayar mu ta mana dukkanin wani amfani da muke so, kama ga play ɗin bidiyo ko kuma bincike a intanet ko kuma jin waƙa da dai sauransu. Wannan abubuwan duk menene yake ba mu wannan damar mu amfani da shi? Wayannan su ne nan application. Application ɗin ana ƙirƙirar su ne ta hanyar amfani da coding na programming. Coding na programming suna da yawa, yawan da ba za ka iya ƙirga su ba, balle su ma application ɗin wanda suna da yawa su ma yawan da ba za ka iya ƙirga su ba. Domin a cikin wani application ɗin za ka ga za ka iya ƙirƙirar wani application ɗin kowane kala yake so, kuma sannan ka fito da shi ka saka shi, kuma sannan kowa zai iya amfani da wannan application ɗin. Bayan kowa zai iya amfani da wannan application ɗin, to da bayan kowa zai iya amfani da wannan application ɗin, wannan application ɗin suna taimakawa wayoyinmu ne domin ba su umarni domin su yi amfani da za su yi, domin taimaka mana. Domin idan babu application, kai tsaye wayar ma za ta zama kamar a ce maka aikin banza. Wato haka wayannan manhajojin da muke da su da a wayan nan su ne nan suke ba wa wayoyinmu umarnin dukkan wani abu, dukkan wani amfani da za mu yi wanda ya danganci waya. To wayannan apps ɗin da sauran su ne da suke ba wa komai umarni, domin ko me za ka yi, za ka shiga application kama ga setting wayarka, wanda shi ba a goge shi, dole akan waya yake, da dai sauran abubuwa da dama da suka danganci wannan application. Idan ka lura da wayannan application ɗin, suna da tsarika da yawa. Kuma yanzu application ɗin da suke duniya akan intanet, waɗanda ake amfani da su da waɗanda ba a amfani da su da waɗanda dai ake amfani da su ta wani wajen, mutum kai kanka ba za ka iya kwatanta cewa ga iya adadin waɗannan application ɗin ba da suke amfani a cikin waya, domin a kullum ƙara ƙirƙirar wasu ake, kullum ƙara ƙirƙirar wasu ake, kuma a hakan ana goge wasu, ana ƙara inganta wasu, ana samun abubuwan da wasu application ɗin ba su zo da su ba ana saka wasu. Wannan shine takaitaccen tsarin da ke cikin application, da ke cikin amfanin application, wato wanda ya kasance shine ta cikinsa ake amfani da waya, ko kuma in ce maka ake juyawa, ko kuma ake bawa wayoyi umarni da kwamfutoci. Dan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan baka danna mana alamar subscribe ba, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe a wannan channel tamu ta Ibrahim Tech Tube. Ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta da kai download ɗin application ɗinmu mai suna Ibrahim Tech Tube a Play Store. Mun gode.